Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma
Ɗan wasan gaban AS Roma, Paulo Dybala, zai iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasan mai shekaru 30 ya taka rawar gani sosai a ƙungiyarsa ta AS Roma a kakar wasa ta bana, inda ya zira ƙwallaye 13, sannan ya taimaka aka zira ƙwallaye 7 a wasanni 26 da ya buga a dukkan gasa. Amma yanzu rahotanni sun nuna cewa Barcelona da ɗan wasan na son ƙulla alaƙa. Paulo Dybala a halin yanzu yana da Euro miliyan 12 a ƙungiyoyin da ke wajen Italiya, kuma yana son ya buga wasa a Spaniya, duk da cewa akwai tayi da ya fito daga gasar Premier. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son ɗan wasa Dybala na ɗan wani lokaci a ƙungiyar. Sau da yawa ana alaƙanta shi da komawa ƙungiyar a zamanin da ɗan wasa Lionel Messi yake taka rawar gani a ƙungiyar ta Barcelona, yayin da batun sakinsa ya kai Euro miliyan 12 da mafi ƙarancin albashi fiye da yadda yake karɓa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Hakan ya sa ya samu arha sosai. Sai dai sanya hannun Paulo Dybala zai iya shafar makomar ɗan wasan gaba Joao Felix, wanda ke zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ya zo daga Atletico Madrid a wannan kaka. A wani labarin kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United na son ɗaukar Dybala, yayin da Atletico ta sanar da halin da ake ciki, amma bata yanke hukunci na ƙarshe ba kan ɗan wasan. Rahotanni sun nuna cewa Roma tana son sabunta kwantiragi da ɗan wasa Paulo Dybala, kuma a shirye yake ya saurari tayin nasu, amma abin da ya fi so shine ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona idan za ta yi zawarcinsa. Ɗan wasan gaba na Bayern Munich Matthias Tel ya rattaba hannu kan tsawaita zamansa a zakaran na Bundesliga. Tun da farko dai, Tel mai shekaru 18 ya rattaba hannu kan kwantiragin shekaru 5 a lokacin da ya koma Bayern Munich daga Rennes a shekarar 2022, amma a yanzu ya ƙulla sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar har zuwa shekarar 2029. Ɗan wasan na Faransa ɗan ƙasa da shekaru 21 ya zira ƙwallaye 13 a wasanni 59 da ya buga wa Bayern Munich. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid za ta sabunta kwantiragin ɗan wasa Cesc Azpilicueta a ƙungiyar har zuwa shekarar 2025, a cewar jaridar Marca, duk da cewa mai tsaron bayan bai buga isassun wasa ba a kakar wasa ta bana domin sabunta kwantiraginsa kai tsaye. Azpilicueta mai shekara 34 ya buga wa Atletico wasanni 16 a gasar La Liga ta bana, tara daga cikinsu a matsayin ɗan wasan bayan ya koma Chelsea a kakar da ta wuce, kuma ya yi jinyar rauni tun watan Janairun wanda sai da ya buƙaci aka mai tiyata. A cewar jaridar, ƙungiyar na son sanin irin gudunmuwar da tsohon ɗan wasan yake ba wa ƙungiyar a filin wasa da wajenta ta hanyar tsawaita kwantiraginsa, yayin da koci Diego Simeone ke ganin ƙwazon ɗan wasan.